Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga Jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar Nijar ya ƙirƙiri matatan man fetur wadda aka rufe ta bayan tsawon lokaci tun bayan da suka yi juyin mulki. Ƙasar Faransa, wato uwar goyon nasu, tunda suka raba gari ta kulle wannan matata. To a wannan lokaci shugaban ƙasar ya ƙirƙiri matatar tasa domin ci gaban ƙasar tasa. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha domin jin cikakken rahoton a wannan tasha taku, wato Hantsi Top TV. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha taku mai albarka, wato Hantsi Top TV. Idan wannan shine farkon shigo ka wannan tasha, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai albarka. Ku gyara zama ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi akan Jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar Nijar ɗin ya ƙirƙiri matatan man fetur ta ƙasar ta kanta bayan da aka yi juyin mulki, ƙasar Faransa, wato uwar goyon nasu, ta rufe matatan man fetur ɗin da ke ƙasar. Wannan na zuwa ne bayan juyin mulkin da ya gabata a shekarar da ta wuce, yayin da sojin ƙasar suka karɓi mulkin ƙasar, yayin da suka hamɓarar da shugaban ƙasar, wato Mohamed Bazoum. Tun bayan da haka ta faru ne ƙasar Faransa ta tattare nata nata ta koma ƙasarta, yayin da ta rufe matatan man fetur ɗin. Shi kuma shugaban ƙasar a yanzu sai ƙoƙarin ƙirƙirar tasa, wanda a yanzu haka aikin yayi nisa. Ta wani ɓangaren kuma shugaban ƙasar Nijar ɗin yana karɓar matsin lamba daga ƙungiyar ECOWAS. Ƙungiyar ta ECOWAS tana matsa mai ne sakamakon yadda ƙasar ta koma mulkin soji ba wai dimokuraɗiyya ba. Ƙungiyar ta matsa mai ne sakamakon suna so ko ina a koma mulkin dimokuraɗiyya ba wai mulkin soji ba. Shekarar da ta wuce ne dai aka samu wannan gagarumin juyin mulki daga sojin ƙasar Nijar ɗin, yayin da suka hamɓarar da shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. Faruwar hakan ke da wuya sai ƙasashen Afirka wasu suka fara aiwatar da irin haka, yayin da ƙasar Mali ita ma ta fara mulkin soji, sai kuma ƙasar Burkina Faso. Babu shakka wannan matatan mai da shugaban ƙasar Nijar ya ƙirƙira ta yi girman da za ta iya riƙe ƙasar baki ɗaya. Tun bayan da ƙasar Faransa ta rufe matatar man tata bayan da aka yi juyin mulki a ƙasar. Jim kaɗan bayan juyin mulkin, ƙasar Nijar ɗin ta kori dakarun ƙasar Faransa gaba ɗaya. To bayan haka ne ta faru, ƙasar Faransan ta je ta rufe wannan matatan mai. Babu shakka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun yi matuƙar farin ciki da wannan ci gaba da suka samu na samun matatan mai a ƙasarsu. Domin kuwa sun shaidar da cewar wannan matatan mai da shugaban ƙasar tasu ya samar ta fi wadda ƙasar Faransa ta rufe. Wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Kada ku sha'afa, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha domin jin zafafan labaran da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka, har da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyan mu domin jin zafafan labarai waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Ku ci gaba da bibiyan mu domin jin zafafan labarai da rahotanni.
Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.